وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 24 ga watan 4, watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1446. Allah Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Baqara, aya 228, amma ta matashiya daga can baya kafin na ji sallama. Wa alaikum assalam. Aya 7. Oh, ai ayan ta farko ne wasu inda aka taso bai ba. Na'am, na gan shi to mu je. Ado. 24. Kada ku wala taj'alu wala taj'al wala tanga na ba za ku aikata alheri ba li aymanikum, na rantsoyinku. Mutum ana son zai aikata kaza sai ya rantse, sai ce to ai na riga na rantse, ba don haka ba da na yi. Sai ka ku ka. Kada ku sanya Allah wani dalili wanda zai hana maku aikata alheri. Shikenan, shine wannan ardatan li aymanikum, ana illa li aymanikum. Saboda kana walakin yu'akhidhukum bima kasabtum. Dai Allah ina kama ku da abin da kuka zukatan ku suka aikata. Wallahu ghafurur. Eh? Ban ji ba. Me na tsallake? Bayan shiru shi wannan ce? Ita ce. Shikenan, ko dama ai tambaya ba mushkila a tafsiri ba ne. Ba komai, ga ta nan ai. Walakin haka li aymanikum, haka nan ne, ita ce aya. An tabarru aka da na tsallaka na tafi wajen walakin yu'akhidhukum, ko ban kai can ba. Li aymanikum an tabarru, inda ba za ku yi aikin alheri ba, wata Allah ne zai hana maku yi. Idan mutum idan tsaye wallahi an ba zan yi ba, shikenan sai ce ba dan na rantse ba da na aikata. Wa tuslihu, ba za ku gyara tsakanin bainan nasu, tsakanin mutane ba. A'a, ku aikata. Wallahu sami'un li aqwalikum alimun, masani ne bi hawalikum. Can shikenan. To yau din akwai matashiya. Thumma tatarraqa al-kalam ala talaqi.
Ana tafiya cikin maganganu, a shiga nan a fita nan, kwatsam sai gashi ainihin magana sai ta faɗo ala talaqi, kan saki kuma yau. Wal muta'alliqu bihi, da abubuwan da ke da alaƙa da saki. Babi ne a fiqhu mai zaman kansa, ta ce babu talaq. Tare da kafin aje babu talaq ana da suratul talaq ma. Ya nuna ma wannan saki babba ne, akwai hikima a cikinsa. Kusan musulunci ne ya bambanta da sauran, ya bambanta ko ya fifita da sauran ƙungiyoyi da su babu saki. Idan an yi aure to sai kamar yadda maguzawa ke cewa sai dai magirbi ya raba su. Idan ta mutu aka binne ta, ko ya mutu aka binne. Akwai wa'inda ma in an yi aure tare suke mutuwa. In mijin ya mutu sai ya haɗa da matar a kowane su gaba ɗaya. To amma musulunci ya duba mutane zo mu zauna ne in ji su zo mu saba. To an zauna rumai-rumai, mushkila ta faɗo ba a san da ita ba, aka dinga ɗauki ba daɗi, maimakon a zauna ana zaman mugunta. To mai zai hana a rabu? Kowa yi wa ɗan uwansa fata. Ana cewa an zauna a duniya an dudduba an yi bincike irin masu binciken shari'o'in nan da menene, aka ga lalle fa su karan kansu masu mata ɗaya ɗin nan sun fakariyo, sun rasa yadda za su yi ne su dawo da kunya su ci gaba halaka. To tun da dama ba addini suke ba, kaga da addini ne da zarar kaga kuskure sai ka dawo abinka. Jiya ina kan kaza amma tabbas ya saba ga yadda Allah yake so, sai ka dawo ka bi Allah nan. Kala ta'ala, Allah ta'ala yake cewa wal mutallaqatu yatarabbasna. Matan da ake saki ko da aka saki sakakko, so za su jira bi anfusihinna da kansu. Ita matacce za ta jira daga wani miji, an sake ta, to dole ta tsaya ta jira kafin ta yi wani aure da kanta. Salasa ta ƙuro, sai ta yi jini uku. Ƙuru'u ana fassara shi jini, ana fassara shi tsarki. Mu a malikiya al'aqra'u al'ataharu, a tsarki ne, sai ta yi tsarki uku. Ba zai sake ta ba sai cikin sarki, yana sakinta zai ce ɗaya. In ta yi haila ta yi wani tsarkin biyu. In ta yi haila ta sake wani tsarkin sai a ce uku kenan. Tana shiga hailar gaba ta samu ta yi aure a wannan hailar. Sai dai tarawa da ita ne ba dama a tara da ita. Wa'incan ku suka ce a'a, ai a alƙaru'u jini ne. Idan an sake ta a cikin tsarki sai jini ya zo ta ce ɗaya. Ta yi tsarki ta ƙara wani jinin a ce biyu. Ta yi tsarki cikakke in ta ƙara wani jinin a ce uku. Nan ba za ta yi aure ba sai tana cikin tsarki. Shi yasa can sura ta ce faɗalliquhunna li'iddatihinna. Ko sake su suna masu iddarsu. Kana sakanta ana sakinta ta ce ɗaya. Jini a tsarkin ba? Kila in ka je ka duba ka sai ga abin na kusan rikice maka. Har a ciki ana abin da ce ko masu tsarki biyu da rabi. Wanda da ce masu kaza haka dai. Wannan ko kun tsawaita mata. Amma dai maganar ta fito fili ko. In ka je ka ga sarke-sarke ka dawo. A fili yake. Ba a sakin ta sai a tsarki. Kowa ya san haka a malikiya. Ana sakin ta sai ta ce ɗaya. Ta yi haila ta yi tsarki biyu. Ta yi haila ta yi tsarki uku. Kaga yanzu tana nan tana cikin uku, tana jiran haila da zubowa ta gama. Ta samu ta yi aurenta.
Wannan lokaci
Ha, kai kuma yau ma ka tafi da irin wannan nisa. An ce za a sake ta cikin me? Cikin tsarki. To ana sarkinta a cikin tsarki ta ce da shikenan ta fara iddata. Ɗaya kenan. Ƙara. In ta ga haila ta sake tsarki, tsarki biyu, kaga ƙur'u biyu. Idan ta ƙara ta yi tsarki ta sake, in ta yi mahaila ta ga tsarki, ƙur'u uku ya cika. Sai dai sai ta shiga, in ta shiga waccan haila kenan ta uku a malikiya. To da kana faɗalliquhunna li iddatihinna, ku sake su suna fara idda. Da a haila ya sake ta, kaga ba da mata ce da ba da mata ce da to haka.
Idan ta yi sarki uku, na ƙarshe da aka shiga haila, shi za ta yi ta aure.
Ya ta yi aure tana so. Gila ba dama a tara da ita, ba ta tarawa ciki, ba a tara da mace tana haila.
Wanda su
Eh?
rashin sani su suna iya saka matansu.
A ba rashin sani ne, haramun ne ai. Wanda ya saki matarsa tana haila, in akwai, in an kafa doka a ƙasan ta musulunci, za a sa shi mai da ita. Mutum da ya saki matarsa cikin haila ce, to alƙali ya mai da ita, sarki ya mai da ita. Saboda ka tun da an riga an mai da ita shi kenan. Yanzu yaya za ta yi? Sai ta gama wannan hailan, sai ta yi tsarki. A wannan tsarkin kin ya tara da ita tukuna. Sannan ko da bai tara da ita ba, wannan tsarkin ma sai an samu wani tsarki ta sake wata haila. A wancan tsarki na biyu ne shi da zai iya sakinta. Har ya kuskure ya sake ta cikin haila, to an dawo da ita. Saboda haka nan daga nan sai ta yi tsarki, ta shiga halin da mijinta yana son ta. In ya tara da ita babu laifi. Kaga Allah ya kaddaro aka samu ciki, shi kenan sai a fasa saki. Daga nan ta sake wata hailan. To a waccan haila in har yanzu dagan na nan ba a gama ba, shi kenan yana iya saki. Wal mutallaqatu yatarabbasna liyantazirna bi anfusihinna 'anil nikahi thalathata quru. Mai fassara quru? Tsarki. Inda almalikiyya. Wato inda na tamdi fihi ne talaki, za ta ci gaba da zama shuru-shuru tun lokacin sakin nan ainihin sai sun wuce kai tamdi tsarkin na uku su wuce. Jam'u qur'in bi fatahil qar wa huwa al-qar, tunda ai guda ɗaya ne sai qar, jam'i ne qur'u, wa huwa at-tuhuru, ka gan shi, aw al-haidu, ka gan shi shi ma inda al-ba'd wurin hanafiyawa. Qawlani, wal awwalu inda Malik, wa hadha fil madkhul bihinna, wannan matan da aka tara da su kenan. Amma ghairuhunna, amma matar da aka aura ba a tara da ita ba, fala iddata alaihinna, babu wata idda a kansu. Idan aka shirya za a aurar da ita, aka ɗaura aure aka gama, za a watse, miji fito ce ya fasa ma, to shikenan sai a yi hukuncin fasawan. Daga nan in tana son wani kuma ita ce ni shi kuma yana so, sai a ɗaura musu aure tare take, an gama. Kaga nan mun samu mata biyu a jere, tunda wannan abu ne wanda ake mu'amala da shi, kuma kai za ka yi aiki da abunka. Yau sai dai ka ji tsoron Allah, mata sai dai ta ji tsoron Allah. Fama lakum alaihinna min idda, Malakum min iddatin alaihinna, ba ku da wani idda da za su yi akan ku. Tunda ba tara da su ba. Wancan maganan sadaki wani abu ne can, ku je ku yi harkanku. Hukuncinsa daban, sai da koma babinsa. To yaya maganar sadaki, yaya magana wannan babinsa daban, ba a nan babin yake ba, ba babin haila yake ba. Wanda ya saki bai tara da ita ba, nan hukuncin sadakinsa wani wuri ne daban, bai kamata mu buɗa mu shiga ciki ba. Ko da za mu shiga ka a nisa gefe gefe za mu tsaya. Tun da rami ne mai zurfi, muka faɗa burmawa zai. Saboda haka nan dama idan mutum ya saki ainihin bai tara da ita ba, ta ci rabin sadakinta. Sai a dawo masa da rabi. Sai dai in shi ya yafe ce ba komai duk haɗa. Ko kuma ta ce a riƙe sadakinka ba komai, kaga yanzu zaka je neman aure, harkan auren nan na da wahala, kaga akwai kaza, kaga akwai kaza, riƙe yan kwabbanka ka ci gaba da neman wata. Nan ma sai dai sai ya haɗa, amma dai an faɗi ba nauyi sosai. An faɗi babu nauyi. Tunda kin ita ce za ta kyautata masa. Kaga shine nan za mu tsaya kusa kusa, ba za mu burba ciki ba. Wa fi ghairil aisa, to nan a wanda take ba aisa ba, wa fi ghairi a wata wato al'aisa kenan wasa gira duka na ku ai haka aka rubuta ku ina tsoho ba haka ne ba, karanta min ji dan abin da ke so ka karanto daga wa ma lakum alaihinna min idda, ci gaba. Shi kenan. Fa iddatuhunna thalathatu ashhur. Amma gairu ɗin nan ne sai dai zama gairul qari'a, a wacce take ba mai jini ba, al'aisatu kenan wasagira. Ba Allah ya sa ban duba, ban da na dubo asali. Amma dai dan ƙaramin bashi bashi ko ku riga ne ku dubo inda za a dubo Futuhatul Ilahiyya. Ka ɗauko Futuhatul Ilahiyya, sharhin Jamal ɗin wanda malam yake amfani da shi. Daman da aka karanta Raddul Azhan, lallai ga Raddul Azhan a nan ɗinka ga Jamalu. Wannan Jamalu suna yi suna da haka Al-Futuhatul Ilahiyya, kusan sharhin da ya fi amfani da shi kenan. Shi ya ma faɗi a can ƙarshe ai. A wacce take ba wacce ba, al'aisa wasagira. Aisa ta fi da rai daga haila kwata-kwata. Sagira ba ta fara haila ba. To wannan fa'iddatuhunna salasatu ashhurin, idda su wata 3. Ba za a ce da an saki mace ba wata 3. Ya a ba ita ce mai wata 3 ba tana haila ba. Idan tana haila, imma tsarki uku wa imma abin nan haila uku. Sai wacce wacce ta makalo a tsakani, ita dama ba a tara da ita ba a kowane ɓangare, ko tana haila ko ba ta haila, kawai ita ba ta da idda. Ba an samu biyu ko? To sai wannan Aisha ita ce ta uku. Wannan ta fidda rai daga haila, wannan ba ta fara haila ba, ita wata 3 za ta yi. Salasatu ashhur.
Aisha.
Ban ji ba?
Aisha ya fi wata.
Eh, wata 3 jini ta wata fidda rai daga haila. Ta daina haila, kusan hailan ta tsaya mata, sukan ɗan gane. Fa'iddatuhunna an yadda wal hawamilu ta nawa? Kai matan fa dole haka za ku riƙe su. In ka zauna kana ta tayi haka za ka bar karatu a cikin littafi. To ya kamata yi.
Aisha.
Eh.
Ta shekarunta ne ke kaiwa koko?
Wai ko ta wani hali ne? Ko ta wani hali ya zo. Ciwo ta yi tafi da rai menene ai yafi da a ce shekaru. Idan ta kai yanzu to ya za ka yi da matar Zakariya? Shekarar ta 90 da wani abu ta yi da.
Saboda kana in ka tsaya ka ce shekara kaza nan ka yi abu na illa ana ne za a ce mafi yawa. Malam Ummi ran nan ta tashi tana cewa mafi yawa in dai barin haila ne ainihin a yanzu shekara 50 shi ne mafi yawa. Saboda matan ba sa son suna aihuwa, ‘ya'yan suna aihuwa. A ce ta aihu, yatta ma ta aihu. Da ma yi wannan al'ada ce. Arziki da ai rabo ne. Wani na nan na nema ai ko misalin aure mutum zai ai ya auri irin yar wannan, ita tana aihuwa ga wata yanzu tana aihuwa shekara 50, shekara 70 tana aihuwa, masha Allah an samu iri. Tunda an za ka yi aure ka haifi alwalu mai haihuwa. Ba za ka ce ita kenan kullun ciki kullun ciki, wannan yan al'ada ne, dukan turawa ne, dukan kiristoci ne. Kirista ne, ne wanda baya son yaya. Ko da ke kada in yaba musu abin da ba nasu ba, kada su yi min raddi su ce a'a mu ma muna son yaya. To dukan yahudu ne, yahudu ma za su ce dukan philosophers ne. Yan duniya, amma dai makoman abun nan rashin yaya yana komawa daga yahudu ne, makircin yahudu ne. Amma mace mai aihuwa ita ce iri. Allah ya ji kan masu fasaha. Wato iyayenmu na ciki. Da in aka tawo dattawa za su ɗaura aure, to ga wali, ga wakili, miji bai zo ba. Sai ce to malam wane ice na zo neman iri. Ga ɗaurin auren su na mai wahala. Na zo neman iri. Wanne irin iri? Irin gero ko na dawa ko na dankali ko na timatir? Ce irin mutum. Kuma ba dariya. Su za ka yi wa dariya? To a lokacin ba maganan dariya. Dattawa ne suka haɗu, kowa da farin gashi. Ba ka ganin yara a cikin wannan neman iri, irin mai tare da ya san mai ake nufi, ce irin mutum. Zan ba wa ɗana ne noma yi shuka. Ce to shi kenan an baka akan sadaki kaza. An baka ma'ana ka karɓa ka kai masa, ba kai aka ba ba, an baka irin wa wanda kake nemawa. Ai shi ka ta yi kuma ta mafi wancan ta fi lafiya sosai, illa dai kawai wannan ya fi dalla dalla, an fi gane wannan. Na neman auren wancan auren ka shikenan kaza kaza, ma wannan iri kowa ya san wannan iri shuka za a yi. Kuma ya za a yi ka nemi irin da baya tsira?
Har yanzu a ƙauye ana yin ai ba dai.
Ga magana kawai ba, sannu ka ɗan birni kai kuma. Hanzu a ilmance za ka ce, a ilmance ana yi. Da Hausan ne ba a ji yanzu ta ɓata. Wannan mun sha ɗaura aure a cikin garin Kano da wannan. Kuma ƙarshen ta ma da za ka bibiya har yanzu in aka taso aka zo magana auren nan, duk yaran gefe suke komawa. Da na sa ce aure ban san adadi ba. Har gobe haka ake a cikin birni, ba ƙauye ne ba ainihin wanda suka san dai abu. Ba kuskure a ciki, daidai aka yi. Tunda yanzu ai ba a san za ka ji har malamin addini a ce ni ba na san yawan aihuwan nan. Idan matarsa ta aihu ta fara. Dan nan ma wata ta aihu gashi ma ta ke za ki aihu ai fusata. To ya za ta yi? Kaga sai magani. Sai dai a ce to an ɗauki cikin a kashe shi. A sha ƙwayoyin da za su fatattaka shi. Shikenan jini ita zuba daga nan ɗaya watsi. Ba za ki ɗauka haka. Ko kuma kamar yadda suke faɗi yanzu tun da wurin ya ɗan leƙo. Bai fito ba sosai amma dai ya leƙo. A nan a ce wai in an yi auren sai ta shekara ba ta yi ciki ba. Akwai wani magani da ake sawa ko? Na ga likitoci a nan a cikin yawwa. Wanda yana nuna mai aka ka faɗa damtse da ake tsagawa sai a sa maganin a ciki a ɗinki, daga nan ba za ta haihu ba. Sai bayan shekara. Ban ji ba? Ha to, ya ba da duk wanda ya karo da Allah, Ai ya ma tsaya a illa kadai. Ai sakamako aljaza'u min jinsil amali. Don haka ba za ta abin nan ba. Kusan ya ma zama jiki suka ce wai ya zama ma ɗabi'a yawan yin ɗin. Inda mu nan muna masallaci ba wanda zai kawo mana wannan. To amma kuma ai na wajen nake zuwa masallaci dole su kawo mana magana. Eh? Ba sa wannan ɗin. Har ma kila ba ma farkon auren ba. Da ta aihu kawai sai ta nemi wannan abun ta sa. Kar ta sake aihuwa. Biyu. Biyar ba ta aihu ba. Shi kenan kaga ya zo tabakan lima yuridu hal yahudu. Za ta haifi ‘ya'ya biyu ko ɗaya. Amma akwai wanda aka gaya har ma ta yi an ce da ta yi wannan abin ɗin shi kenan gaba ɗaya cikin ya tsinke. Gaba ɗaya ta daina aihuwa ɗanta guda ɗaya in ya kamu da ciwo tare suke. Tabakin rannan Khamisu wani ce ai ce shi kaɗai ne bai min ɗa'a dan bai min ɗa'a bai taɓa wai shi. Ina da wasu. Kama ta mitin ɗin da muka ƙofa nan. Ai kaga daga ran nan ban ƙara ganin kuma kai ma ban ganka ba. Balle shi. Da to ita ce kama gaban shi. Har dai ba zai min ɗa'a ba, ba zai abun da na sa shi ba ya tafi abunsa. Ina da 'ya'ya. Gawa ne, gawa ne, duk abin da nake nema suna yi min. Ya tafi abun shi. Magana na yafe masa ban bukatan aikinsa. Da na ba shi jari ya halaka, na ba shi kaza to yi wuce. Saboda kan to wannan ma wal hawamil ko na ce muku ƙirga matan nan fa muke yi. Ta nawa? A uku dai. Ya saka daban huɗu. Mai jini ko haila guda ɗaya ce. Sai kuma wa? Ba sai wacce ba a tara da ita ba. Daga nan sai wacce. E, Aisha da Sagira. A ita ce mai salasatu ashhur. To haka, to yanzu sai hawamilu lamba ta huɗu. Wannan duka kowace ba za a ce ainihin da zarar an sake to ta tafi ta je ta yi wata uku ba, wata uku ba wata take. Wal hawamilu su ko masu ciki fa iddatuhunna an yada'na hamlahunna. Iddan su haife cikin. Kama fi suratul talaq. Kamar yadda ya zo a suratul talaq wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Duka kowace irin idda, idda ta sake ce ko idda ce ta mutuwa. Ta takaba. Hudu kenan. Yanzu matan nau'i nau'i ne. Wal ima sai ku yangi. Fa iddatuhunna qur'ani bis sunnah. Idda su tsarki biyu ne. Tunda kullum hukuncin ku yanga rabin hukuncin ya. To kaga wannan haila ba ta rabuwa. Tsarki baya rabuwa. Saboda haka nan kawai sai ayi guda biyu. Eh? Ai ita ce mai haila. Wacce ba ta haila ba ta haihuwa. A to ai an saba tana cikin jini kenan. Sakin bidi'a ne. Kaga sai a haɗa shi da sake cikin haila. Tana aihuwa aka sake ta kam ya abuna sai dai in kafin ta aihu aka sake ta, kaga an ta aihu ta gama idda. Amma bayan ta aihu a sake ta zai ta idda. Tunda ba mamaki ran da idan ta aihu na ya tara da ita komai na iya yiwa. Tunda ba abu da zai hana haka. Sai dai inda jini. To saboda kadan har a ce bai furta ya sake ta ba sai bayan ta aihu, na farko ya yi bidiya. Hukuncin saka ban na hailancan dole sai ta idda. Wala yahillu lahunna bai halatta a gare su. Wannan da Qur'ani bai ba komai a ciki, mai a ciki. Shine ai Abin da ke cewa da sunna shine wacce ta uku ɗin wanda ainihin ka ɗauke ta can ƙarshe, hadisi na Ibnu Maja 2080, min hadisi Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha. Talaqul amati tataliqatani wa qar'uha haidatani. An ɗauki wancan kenan. Amma a Mudawwana iddatul amati haidatani, shi ma in kana zawjuha abdan aw hurran sawa. Mu dai wala yahillu lahunna, yanzu an kuma mata sun zama nawa? Biyar. To gaba ɗaya ga doka. Daga ta farko zuwa wannan doka wacce ta shammale su, wala yahillu lahunna, bai halatta gare su an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Su ɓoye abin da Allah ya halitta a mahaifarsu. Zai yiwu ba ta yi hailan nan ba, zai yiwu ba ta yi hailan nan ba ta ce ta yi haila. Zai yiwu ta yi haila ta yi shiru. Saboda menene? Dole a ciyar da ita, a shayar da ita, ta ci gaba da zama a gidan mijin. Kaga akwai cutarwa. Shi ko ya tsaya ya bi sunna, ya sake ta cikin tsarki. Daga nan zai ci gaba da ciyar da ita da shayar da ita da ba ta wurin kwana. Sai dai in ita ce ta ce ba ta so. Domin mace an sake ta ba ta tafiya gidansu, wannan a sake ta ta tafi gidansu bidi'a ne. Ta zauna ta ci ta sha ta yi harkokinta a cikin gidanta take, har sai ran da ta yi haila uku ko kuma tsarki uku. To kuma in ta yi tsarki kar ta ɓoye ta ce ba ta yi tsarki ba. Sai ta zama nan tana ci, tana sha, tana zaune a gida ba biyan haya. Ka ɗauko ta kun yi contract, to contract ya tsaya. Sai ta zo ta koma gidan babanta. Dama tun a aure akan ce imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Idan kana iya riƙewa, ka riƙe ta yadda shari'a ta tsara. In ko ka ce ba za ka iya yiwa ba, to ka sake ta. Ta dawo gida ko ta nemi inda za ta zauna kuma. Tasrihun bi ihsan. Kaga shine in za a sake ta a kyautata mata. Idan misalin ana ba da sadaki 200,000, sai kaga ko da ɗan 100,000 ban da ce, to ga wannan a sha ruwa a hanya. Ki yi haƙuri fa, na ɓata miki lokaci, ko kuma dai ki yi haƙuri kawai. Allah ya baki miji na gari, ga 50,000. Kila ma lokacin a yi ɗan raha, a sai jambaki da za a yi kwalliya, a sai fauda, a sai turare. Shikenan ba za a rabu ba dutse a hannun riga. Ta je kwashe kaya, ta balle kofan tukuna, ta je da katta. Idan ya yi guga ya zube a zubo su ƙasa, ta taka su, yan sake wankewa. To bai kamata a yi haka ba. To bai kamata su ɓoye. Tunda a galabiya wato kai shari'a da leƙe take. Kaga ta gano akwai waɗanda suna jin daɗin zama a gida. Cefanen da ake ba za a canza ba, duk abun da ake za a yi mata haka. To kila sai su ƙara. Akwai wasu kuma dama sakin take jira kawai ta tafi gidansu, yan bidi'a ce. Kawai ta fusata ta kwashi kanta, zauna ki ga wance ba za a zauna ba. Dan ba sa ba a ƙara masa da kalma matsiyaci. To shi kenan kai ka fita. Sai dai shi ma kuma wani mijin yana sake ice kwashe ina ki ina ki kaf. In ba sa'a ba, maimako ya ce ki tafi gidan babanki, sai ya ce ki tafi gidan ubanki. Haka nan ma ta yi muni. Ba a haka, duk wannan jahiliya ne. Ita kar ta fita, shi kuma kar menene ka fitar da ita. Kuma tana zaune a gidan na kar ta ɗauka ba ta da miji. Shi ɗin nan ina da iko da ita. Ba za ta fito ba kan hanya ta gaisa da wannan, ta gaisa da wancan, ta yi magana da wannan fara-fara, ta kama ta shiga gidansu wa'annan, ta je ta ɗauko wa'annan, baƙi su zo su dinga zuwa ɗakinta suna cika ɗakin da sauransu. Kaga Kaffata manta har yanzu mata aure take. Don ka saki mace bata ita ta fita nan da nan ba sai da izininka. Ba zuwa dubiya, ba zuwa jeje, ba zuwa ta'aziyya, ba zuwa buki, ba zuwa wane ne, duk ba inda za ta fita. Matakka ce mi'a fil mi'a, illa ka tsinke kana cikin wani gargada na in ya yanke to fa ta so tale. In ka bari ta je ƙarshe ta yi jini uku ɗin nan ko ta yi tsarki uku ɗin nan, to ta so tale ma. Amma a yanzu komai da ka sai na iyaka ku sasanta. Ko iyaka ce ka dawo ka ce ba ma ku sasanta ba, ka dawo da ita. Ba wai sasanci za a yi ba, za ka dawo da ita ko tana so ko ba ta so. Da ka ga ba maganan ka cutar da ita. To haka za a zauna a haka, amma ba za a ce ka tarkata ka banko ta waje. Ko shi ainihin ita ta kwashe ina ta ina ta yan bidi'a ɗan bidi'a. To ai yasa ba albarka lamarin namu. Aure ya zama kamar zo mu shirya, in ta yi kyau ko zumunci ya kullu, idan ta ɓace an ɓata har abada. To haka jahiliya. Dan ba zai ba da matarka ta zauna ta kira wannan su yi magana da juna, ta kira wancan su yi magana da juna, ta kwashi kayanta ta je gida ta yi wuni ta dawo, alhali tana cikin idda. Allah. Za ka yi mata magani, in za ta je asibiti za ka yi mata magani, za ka yi mata kaza, amma ba za ta zauna saboda tana tinƙaho ka sake ta ba ta tsaya akan hanya tana magana da mutane. Dole ma ai in an sake ta sai ta sake jaddada, to har yanzu kana so in dinga zuwa masallaci ko kuwa ƙaƙa, ko in bari sai in zauna a gida sai ran da Allah ya kai mu muka rabu gaba ɗaya, da ce a ba komai je masallacin ki. A ko tambaya ba tambaya ba.
Ko da saki na uku.
A kai kuma wa ina ma ake ne tukuna mai saki da uku? Ina neman gaishe tukuna. Amma dai injiniya ina ke? Ba injiniya ne ba, injiniya bai zo ba. Da abun nan ne ko gini. Ko gini. Na'am, ka gane ko sake ɗaya ake magana. Ba injiniya ba ne ba, ko gini. Eh, ko sake ɗaya ake, ai ba a tsallake. In aka tawa karatu ana bin daki daki ne, bari bari. In an zo kan abu sai an ce muku to yanzu za mu shiga wuri kaza, kowa ya shirya. Idan kana da wasu ‘yan abu da dai za ka bi abun an haka za ka tadda karatu, ko ba littafi a gaban ka za ka haddace shi.
في غير الآية والصغيرة عدتهن
Me kake nema? Kana can kana hirita ne. Na ce ma gairu ɗin na shi ba da matsala. Gairu wacce mai haila kenan, wacce ba ɗahira ba. Al-ya'isa, al'aisa, wasa gira su ne idda su haka. An nace ku bi bashin gairu. Kuma ya ma yi laifi ko? Mai laifin mai?
Kuma baya yana da.
Ya koma ka baya, ina makaranta ina nazari a baya. Kaga ɗaya. Ni kuma da bashi amsa. Ni ma na yi laifi. Don ya kamata yi maganin sa ka isa ke min. Sai mantawa na yi da bashi amsa mamaya ta yayi. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Min alwaladi nada. Aw alhaid ko haida. E, wata tana iya saboda bakin ciki ga ɗan ta san tana da ɗa ta tsinke ɗan ta kai shi wani gidan. Tun da dama akwai wacce take Allah Allah da ana cewa ce to yaushe za ku dace saura don ki gama idda, ta gama idda kafin ta gangara ta tafi da ɗan can wancan gidan ɗin. Wannan shi ne ake cewa Allah na gani. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. In dai kun yi ibadi da Allah da ranar ƙarshe. Saboda domin in ka yi hulɗa da wanda bai imani ba mala ana shan wahala. Duk wanda bai imani da Allah ba, Allah ya haɗa ku hulɗa. Na farko dai sai ya cuce ka. Saboda a zuciyarsa babu yaƙini zai je lahira ya masa hisabi. Don haka ya cuce ka shi ko bai sauƙi.
In ka ce je ai kaza, je ai kaza, sai ya canza, ba shi zai yi ba. Ya haɗa baki da wancan, ya haɗa baki da wancan. A'a, shi karan kansa je aikata abin da zai aikata. Shi sa matsala ka zauna da wanda bai imani, bai imani da Allah. Akwai matsala. Amma da hulɗa a ce duk wanda za ka yi hulɗa da shi mai imani da Allah ba. Ba maganan wai wannan imani da Allah, akwai Allah. Duk wanda ka taba akwai Allah. Duk wanda ka taba Allah ɗaya ne. To yanzu Allah ɗaya ne haka, yana da yaƙini Allah na ganinsa. Yanzu me nake ba karatu ba? To labudda in yi yaƙini Allah na ji na. In na faɗi abu da son rai, Allah na kallon zuciyata. Amma in ban yi imani da Allah ba, har kana nake ta tai, to hulɗa da ni zai wahala. Don dole zan muku ƙarya ban damu ba. Zan faɗa muku abin da ban sani ba ban damu ba. Ina ganin kamar Allah bai sani ba. Wallahi malam, zama da wanda bai imani da Allah ba da wahala. Ka gaya masa Allah ku faɗi tare. Muna jin tsoron Allah, muna yi don Allah, kuma a ciki babu Allah. Imani Allah na ji magana duk da kake. Sakankan cewa Allah na ganin duk abun da kake aikatawa. Yarda Allah na sane a duk kwanan da kake. Sanin kuma Allah na da ƙarfin hukunta ka, dawo da kai, tsayar da kai a gabansa a yayin da duk inda yake so. To da za ka yi hulɗa ka samu irin wa'annan, su ne abokan hulɗa. Ba wanda yake bin Allah in ta yi daɗi ba, in ta yi wuya ya watsar. Ce ina ma a ce mutane duk sun yadda Allah da gaske ne. Mutum na da littafi, malam yana karanta littafin, in ma wani abun zaka ce wannan bai yi imani akwai Allah ba, bai gaskata ba. Imani shine gaskatawa. Bai gaskata zai tsaya gaban Ubangiji akan wannan maganan ba. Don haka yayi ƙarya. Don ko mutum ka san yana kallon ka baka masa ƙarya. Baka gani ba idan mutane da za a sa wannan irin kyamarar nan, wanda kyamara za ta ga wani abun ba za ta iya ganin wani abun ba. Akwai inda za ka yi dubarbarun dabaruna a ga wani abu, ko a ɗauko ta a karanta, a gama karantawa, a kai ta ta dawo, a kai ta ta dawo, baka ga wani abun da wani yi ba. Wani mugu. To amma ka san bai yiwa a gaban Allah. Duk kowa zai natsu. Ko tambaya ta rashin mutunci da menene, in akwai kyamara za ka mutane na tsoron yin tambaya don za a ji ka duniya. To amma malam kana tsoron kyamara ba ka tsoron Allah. Wallahi malam, inda a ce mutanen da za ka yi hulɗa da su masu imani da Allah ne. Ma'ana sun yadda Allah na ganin duk abin da suke. Suna da imani Allah na jin duk abin da suke faɗi. Suna da imanin Allah na kallon duk mu'amalar da suke. Kuma sun saki jiki duk lungun da kake Allah na ganin ka. Allah mai ganin baƙar tururuwa a kan baƙin dutse a cikin duhun dare. Ballantana kai mu keke. Ina za ka je ka ɓoye? Bayan da za ka je ka ɓoye. Inji ne kuma ina jin sautinta, wannan baƙar tururuwar da take akan baƙin dutse akan cikin duhun dare, yana jin dip dip ɗinta. Yaushe za mu sirri da ni da kai igala ba ji ba? Kawai hoto ban kauran mu muke zaune, duk abin da muka yi Allah ya ji. Ka bayyana ka ɓoye Allah ya ji. Illa dai ya za a yi mu imani. Don mu'amalan mu ba imani. Kana bin mu'amala da kai kiri-kiri za ka ga inda ya makarya. In maka gane ya ce ka haƙuri. Malam da a ce imani da Allah nan da gaske, malam da an ga adalci, da an ga rayuwa mai daɗi.
Menene mutum ne ce ma ga kaza ga kaza za mu tarta, na ce ba zan iya ba. Ba shi kenan ba. Ba ka da zunubi ka ce ba za ka iya ba. Ni zan ɗauki wata hanya da za ta fi wannan hanya. Ka yi haƙuri mana mu tafi tare, akwai kaza. Ya ce a'a, na gama ba zan ma ƙarya ba fa. Na yadda zan riƙe ma nan da lokaci kaza don ka shirya, amma barin ka zan barka. Ka nemi wanda za ku iya zama tare da shi, ce to shi kenan. Na farko dai Allah yi maka albarka. Allah ya yi wa gaskiyanka gaskiya ya karɓe ta. Allah ya kai ka gidan aljanna saboda gaskiyar nan da haka. Allah ya sa ka ɗore kana gaskiya har ka sadu da Allah. Sai na ma wannan du'a'i. Amma ka yaudaran. Kai Allah ma ba zai gafarta maka ba. Dan kaga ba za ka yi ba, ajiye ba su kayan su, ba kai laifi ba. Ba dole ba ne ba. Sai dai dole ne kai musulunci. To in dole ne musulunci ba sai a ƙarƙashin ka ba. Dole ne na ji in yi musulunci amma ba a ƙarƙashin ka zan yi ba. Ce gaskiya ne. Wa fihi, a wannan akwai.